In ka dawo ka dubi surar wannan yaƙin a wata ƙasar kuma, sai ka ga an sake mai da irin shi ne, amma wane iri? Na ƙabilanci. Yanzu waccan ƙasa da ake ta kwashe mutane, ƙasar Central Africa ko? An ce Kiristoci da Musulmi ne suke yaƙi. To Sudan ta Kudu kuma fa, su kuma isu isu suke yaƙi. To sai mu tsaya mu kalli waɗannan abubuwan, jama'a. Amma ana yin irin wannan yaƙin a duk wata ƙasa da aka kira ta Turai? A wani yanki na Turawa ana irin wannan yaƙin? Abin da za ka ce, daga ina ne waɗannan bindigogin da makamai da sauransu suke fitowa? Daga Turai. Saboda haka 'yan kwangilar allurar rigakafi, kunji, sarakunan gargajiya, gwamnoni, dagatai, hakimai, masu anguwanni da miyagun malamai. Wa hal afsada dina illa muluku wa ulama su'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suka kashe addini dama Ibn Mubarak yau shekara 1200 yake cewa sarakunan gargajiya, miyagun malamai, sannan jahilai da ke son su bautawa Allah da ka. Waɗannan su uku su suka haɗu suka yi wa addinin Musulunci kisan Hassan da Husaini da Gambo. Suka yi mishi taron dangi, 'yan gida ɗaya masu kama ɗaya. Su suka yi wa addinin Musulunci kwantan ɓauna. Duk su suka saka Musulunci cikin bala'in ne. Saboda me? Saboda ɗan abin da suke samu. Yanzu ba ƙasƙanci ba ne a ce wani ƙwaro, ƙwaro irin Bill Gates, ƙwaro, na'am, na ce ƙwaro. Waye Bill Gates shi a cikin siyasar duniya kaf? Bill Gates ba shugaban ƙasa ba ne, ba gwamna ba ne, ba minista ba ne, ba sanata ba ne, ba ɗan majalisa ba ne, ba kansila ba ne, ba ciyaman ba ne, ba kwamishina ba ne, ba darakta ba ne, nothing a ƙarƙashin wata gwamnati. Kawai ɗan kasuwa ne, kamar yadda kaga ɗan kasuwa kowane iri ya burin ƙasa. Amma saboda a wulaƙanta mu a ƙasar nan, a ce ƙwaro irin Bill Gates, a tara gwamnoninmu kaf na arewa da sarakunanmu da malamanmu. Bill Gates yana wani ɗaki yana zaune, a ce mishi ya shigo. Yana shigowa, shugaban ƙasa ya miƙe tsaye, ya wa waɗannan sarakuna da gwamnoni ishara haka, su miƙe, su miƙe, su miƙe. Dukansu suka miƙe. Da wane da wane ba lafiya, amma dole suka miƙe. Wane ƙafa na ciwo, dole aka miƙe, aka ɗan kantare haka, dole a miƙe. Saboda me? An zo da dollars, dollars.com, an zo da daloli. Sai bayan da Bill Gates ya shigo ya zauna, sannan aka yi musu ishara su zauna. Ku duba wannan mutuwar zuciya, ku duba wannan kwaɗayi, ku duba wannan san mulki. Da yawa daga cikinsu sun gamsu ana cutar da al'ummarsu ne. Da yawansu ko dukkaninsu sun san cewa in ma allurar rigakafi tana da amfani, ba ita ce matsala al'ummarsu ba, abinci ne matsala al'ummarsu. A zo a gina asibitoci, a gina makarantu, a gyara makarantu, a inganta hanyoyi, a samarwa da matasa aikin yi. Waɗannan su ne. To amma aka samar da waɗannan, al'umma za su ƙaru. To kuma ana son ne al'umma su rayu cikin talauci, domin me? Su ta haɗuwa da ƙwayoyin cututtuka waɗanda za su kashe su. Saboda haka, don me za a taimake su? Ku duba ku gani irin miliyoyin kuɗin da ake kashewa da irin laccoci da matsalolin da ake tayarwa saboda allurar rigakafi ɗin nan. To ba za mu yi mamakin irin waɗannan abubuwan ba? Ko an fahimta, jama'a? Don haka Yahudawa, in kun san wata, ba ku san wata ba. Haka Allah ya ce, wala yazaluna yuqatilunakum hatta.